Ƙarshen dadiro kashi na huɗu. Sadiq ya zauna tare da cewa, "Abi, bismillah." Shi ma zama yi. Kwata-kwata ɗakin bai masa ba saboda duk ƙasa ne, gashi windunan a buɗe, duk sauro sai kuka suke. Wani almajiri ne ya bara, Abi ya ƙwala masa kira. Ya zo da sauri. Sadiq ya ce ya shigo. Bayan ya shigo suka tambaye sa, "Nan ba a sayar da maganin sauro?" Almajiri ya ce, "Tab, babu shago a nan, sai ka shiga can cikin kasuwa." Sadiq ya ce, "To, mun gode." Sannan ya sa shi ya yanki tuwo. Almajirin ya godiya sannan ya wuce. Haka dai suka kwana cikin rashin jin daɗin zaman ɗakin. Abi tun cikin dare ya farka, kwata-kwata bacci ya ƙaurace wa idonsa, gani yake kamar mafarki wai aure za a yi masa. Shi fa ya rasa dalilin da ya sa ko da wani lokaci yake yawan tuna wannan hukuncin na su Daɗi. Har aka kira sallar asuba idon shi biyu. A lokacin Sadiq ya tashi tare da ɗaura idanunsa a na Abi, ya ce, "Kar dai ka ce min baka yi bacci ba, gashi kana gani." Abi ya bashi amsa a taƙaice. Malam Habu ne ya shigo a bakin ƙofar ɗakin da suka kwana ya tashe su tare da cewa lokacin sallah yayi. Sadiq ne ya amsa. Abi kan ko in bai ce masa ba. Suka fito tsakar gida, a bakin ƙofar ɗaki suka samu butoci biyu, duka an cika su da ruwa. Abi ya hanyar ban ɗaki wanda yake sa ran nan ne ban ɗakin. Habiba ce ta taho da uban gudu tana cewa, "In ka shiga Allah ya babbaka ni." Ta shige da gudu, suna daga tsakiyar gidan suka ji ta saki kashi ɓurrrr. Abi ya toshe hanci yana tsaki. Da gudu ta fito riƙe da buta a hannunta ta ce, "Duk mai higa ya higa, daman gudawa ce ta sako ni gaba, idan na ci dambu haka nake." Ta magana tana yar dariya. Abi ya ce, "Wai waye tambaye ki?" Tana so saƙiya duk da duhun gari bai yi haske ba kuma yana iya ganin ta. Ce, "Naga kai ma kahin ne ya matse ka ko?" Sadiq kam tuni ya shiga ya kama ruwa, bayan ya fito ya ce, "Abi, ka shiga." Ya ce, "Allah ya kyauta. Kalan na kwashi cuta." A aljihun wandonsa ya ciro face mask ya sa, kannan ya shiga ban ɗaki ya kama ruwa ya fito ya yi alola suka wuce masallaci. Bayan an idar da sallah sun fito suka gaisa da Daɗi da Malam Habu. Su Daɗi suka dawo. Abi da Sadiq kuwa mota suka shiga. Suna ciki gari yayi haske. Da wurwuri Momi ta yi wanka ta shirya saboda tana son ta leƙa gidansu. Duk da cewa babu iyayenta, duk sun rasu, kasancewa haɗin zumunci aka yi musu ita da Daɗi, kuma su duka 'yan uwa ne. Daɗi ne ya kira Sadiq yana daga bakin ƙofar gidan kasancewa sun buɗe murfin mota. Sadiq ya fito da sauri. Daɗi ya ce a fito da kayan boot ɗin nan. Abi yana ciki yana kallon Sadiq yana ta fito da kaya fir ya ƙi fita ya taya sa. Bayan ya gama fitar da kayan ya dawo mota yana dukan Abi. Sadiq ya ce, "Kai ba ƙaramin ɗan iska ba ne." Ko kallonsa Abi bai ci gaba da kallon wayarsa da yake daddannawa. Momi ta fito ita da Habiba. Momi ta sha kwalliya cikin atamfa Holland mai manyan zane coffee brown, sai wasu flowers milk da aka yi kwalliya da su. Habiba kam ta sanya doguwar riga atamfa ta yi mata yawa, sai tattare ta take, tana sanye da koɗaɗɗen hijabinta. Duk ta gama tauna gaban hijabin. Wani buhu ne akan Habiban sun zo wucewa Sadiq ya taɓo Abi ya ce, "Ga amaryar fa." Kallo ɗaya Abi ya mata ya kawar da kansa, bai ce mata komai ba har suka wuce. Duk inda Habiba ta ga dandazon yara sa'annan ta cewa take, "Hajiyan birni ce ta zo, ya kuka ganta?" Tun Momi na mata magana har ta gaji ta ƙyale ta. Ko da suka isa gidan su Momi, mutanen gidan suna ta murna. Cikin sauri aka ɗaura tukunya, aka fara shirin dafa mata rogo da dankali. Aka shimfiɗa tabarma a tsakar gida suna ta hira abin gwanin burgewa. Momi ba ta da ƙyanƙyani duk da cewa asalinta ƙauye ne, shi kam Abi abin nasa ya ɓaci. Bata tsammaci kiran Daɗi a waya ba saboda ƙauyensu babu network. Bayan an sauke rogo da dankali, ga ƙuli-ƙuli ya kammala, aka miƙa wa Momi, aka sa wa Habiba. Cikin sha'awar cima Momi take ci tana santi, ta ce, "Yaushe rabon da in ci rogo, gara ma dankali muna soyawa." Mutanen gida duk suka fara zolayarta suna cewa, "Ku 'yan gayu ina za ku gani, mu muna nan da kike ganin mu ita ce doyar mu, ita ce doyar talaka." Suka kwashe da dariya. A nan tsakar gida aka baje kayan da Momi ta kawo suka rarraba. Omo manya, sabulun wanka mai ƙamshi da na wanki, magi da man gyaɗa duk aka zuzzuba a goruna da su biskit da biju. Wata tsohuwa da ke zaune a gefe tana nuna biju ta ce, "Yaushe rabon da in sha wannan sukarin, shi kenan kika zo kika kawo mana shi, ashe muna da rabo." Momi ta ɗauka ta miƙa mata. Tsohuwa ta fara sha har tana lumshe idanu. Ganin babu biju ɗin sosai ya sa Momi cewa Habiba ta tashi ta je mota ta ce Abi ya bata Viju milk da Hollandia. San Momi ta mance da kwaɓa irin ta Habiba. Aiko ta tafi da gudu ta bubbuga glass ɗin mota. Sadiq ya rage glass ɗin, Abi ko ɗagowa bai ba. Tun kafin Sadiq ya magana ce, "Wai in ji Hajiyan birni ka bani bija da hulan." Zara idanu ya saboda shi a ganinsa kamar ta sauya yare ne.
Ya ce, "Ke, lafiyar ki ƙalau kuwa? Ki yi magana mana." Abi sai yanzu ya ɗago ya ce, "Ke, kalli idona." Habiba ta ce, "Na kalla, ruwa na gani ya taru." Abi ya ce, "Don ubanki ke mai ya ce?" Ta murguɗa masa baki tare da dama ka san abin da ke cikin idanu ruwa ba ne? Yunƙura ya tare da miƙa hannu zai mare ta, ta kauce tare da kallon Sadiq ta ce, "Dan Allah kai mai mutunci, ka miƙo min abin zaka gan shi a gora." Sai yanzu Sadiq ya fahimci abin da take nufi, sannan ya miƙo mata, ta rungume tana masa godiya ta wuce. Tun da gari ya haske sosai Malam Habu da kansa ya kawo musu kunu da ƙosai da kofuna. Sadiq ne ya fito ya karɓa, ya masa godiya, sannan ya koma cikin mota. Daman dukansu sun yi brush a gurin mota da bottle water. Shi kam har ga Allah kunun ya burge, sai tsiya ya iya inda zai iya sha. Sannan ya ɗibi ƙosai da zafinsa yana yi yana dangwala da yaji har ya gama sha ya ce, "Abi, in zuba maka ne?" Ya matsa fuska ya yi game da cewa, "Ni fa na matsu mu bar wannan village ɗin saboda na fara jin jikina malaria ta kama ni. Gashi duk yanayin power na jikina duk ya sauya." Sadiq ya ce, "Ai na ji Daddy ya ce yau za mu koma gida." Abi ya ce, "Alhamdulillah, wallahi har na ji daɗi sosai." Ƙarfe 10 na safiya Daddy ya zo gurin mota. Abi na ganin sa ya hau murmushi, a ganin sa yau za su wuce. Fitowa suka yi, shi ma kansa Sadiq ɗin ya matsa a koma gida saboda babu network kwata-kwata a garin. Gashi hawa social media ya zame musu kamar ibada, duk sai suke jin su babu wani daɗi. Daddy ya ce musu, "Ku zo ku yi wanka sai mu wuce." Abi ya ce, "Gaskiya Daddy, ni ba zan yi wanka ba, idan muka koma ma yi." Daddy bai yi ta kansa ba ya koma ciki. Daga Abi har Sadiq babu wanda ya wanka. Suna cikin mota suka ji ana ta loda kaya a cikin boot. Lokacin da Momi ta dawo, Habiba ta ɗauko wani buhu a kanta suka wuce gidan su Inna. Sai da Momi ta nuna wa Inna kayan su daddawa da garin ɗan wake da niƙaƙƙen gero wanda ya ji kayan ƙamshi da barkono, sannan aka wuce da shi mota aka sa a boot.
Ƙarfe 11 na safiya Daddy suka yi sallama da su Malam Habu. Habiba na ta kuka za ta bi su, Daddy ya ce, "Soon za ki zo ki zauna na har abada." Aiko ta dinga cashewa da rawa. Abi ya ja dogon tsaki. Mota ta ɗau hanya. Mutanen ƙauye sun fara kewar Momi da Daddy sosai, suna da fuskar jama'a. Sun yi nisa sosai da ƙauye network ya dawo wayoyinsu. Tuni Abi ya wa Sara message akan ta shirya yau zai shigo Abuja. Ba zai iya kwana ba ba tare da ya dandani gidan daɗinta ba. Tuni ta fara shiri tana sanarwa da ƙawarta Happiness cewa tana ganin ba za ta kwana a gida ba, don haka in ta ji ta shiru ta rufe gida. Tun kafin ya iso ta je gidan, kasancewa akwai key a hannunta, tana buɗewa ta shiga da motarta, sannan ta haye gadonsa ta kwanta baccinta ta yi hani'an har da munshari. Bayan ta farka ta shiga toilet ta sake yin wanka ta yi brush saboda ta taho da kayan canji. Ta sauya kaya zuwa ta yalaloluwar vest da wando, shi ba gajere ba shi ba pant ba. Gashi ta ci bleaching duk ta yi wani dabbare dabbare, ga wani uban gashin doki da ta sanya kamar wata tunkiya. Sai da yamma motar su Daddy ta shigo garin Abuja. Sadiq ne mai driving ɗinsu. Bayan sun iso cikin gidan dukkansu suka fito, ma'aikatan gidan suna ta musu sannu da zuwa cikin farin ciki. Sadiq kam gida ya wuce, Momi ta yi masa Allah ya huta gajiya tare da ce masa tana nan aiko da maminsa garin ɗan wake mai daɗi irin na ƙauye. Murmushi ya fice daga gidan. Abi kam shashinsa ya wuce, ma'aikatan gidan ne suka dinga shigar da kayayyakin. A can part ɗin Abi, toilet ya shiga ya yi brush sannan ya tara ruwa ya yi wanka. Bayan ya gama ya fito yana tsane jikinsa. Cikinsa ya shafa ya ji wata irin yunwa na ƙwaƙularsa. Cikin sauri ya buɗe drawer ya ɗauko t-shirt black mai kyau, sannan ya ɗauko blue jeans wando an masa ado da wasu ƙarafuna. Ya ɗauko p-cap da agogon hannunsa masu tsada, sai da ya shafa jikinsa da mai sannan ya sanya kaya, ya ɗauko takalminsa cover shoe ya fito. Hannunsa riƙe da waya. A compound suka haɗu da Daddy, shi ma ya yi wanka ya sauya kaya. Cikin bashi umarni ya ce, "Mu je ka raka ni anguwa." Bai ce da Daddy komi ba sai ma bin Daddyn gurin da motocin suke a fake. Daddy ya nuna masa motar da za su shiga. Ya buɗe mazaunin direba sannan ya shige. Daddy ya shiga baya. Ɓangaren Abi ya ja mota ba tare da ya san inda za su je ba. Sun yi nisa Daddy bai ce masa komi ba, ga wayarsa sai vibrating take amma ya ƙi ɗaga. Daddy ya ce, "Abu Basin, ana kiranka a waya." Kai tsaye ce, "Daddy, alarm ne." Daddy ya jinjina kai ba tare da ya ƙara bi ta kanshi ba. Suna hanya aka kira sallar isha'i. Daddy baya wasa da sallah. Haka sai da suka tsaya suka yi sallah sannan suka wuce. Sun ɗan yi nisa Daddy ya ce, "Kayan furnitures ɗinku ne ya iso daga Dubai. Ka san na fi amanna da kayan su na can. Ina so mu je ka gani wanne kake so." Daddy ya magana yana gyara zaman farin glass ɗinsa da ke manne a idonsa. "To kawai," Abi ya ce a taƙaice. Daddy ya gaya masa inda za su. Suna isa Daddy ya ce, "Alhamdulillah, sai ka fito mu shiga ko?" Shi fa ji yake har cikin zuciyarsa Dadi ya gama ƙure sa. Yo ina ruwansa da wani kayan gado? Me mahaɗinsa da su? Yi magana yana zuba hannayensa cikin aljihu. A haka har suka ƙarasa shiga ciki. Dadi zuciyarsa falfarin ciki, yayin da Abi ya kasance cikin baƙin ciki. Kai tsaye suka ƙarasa ciki bayan Dadi ya kira Alhaji a waya. Aka buɗe musu gate, a wani katafaren ɗaki aka sauke su. Idan ka ga kayan furnitures ɗin da ke ciki iri-iri, sai ka ɗauka na lu'u-lu'u ne, tsabar kyau da sheƙin da suke. Duk da dare ne, amma hasken globe ya haska ko'ina. Bayan sun gaisa da Dadi, Abi ma ya gaishe sa, sannan Dadi ya ce Abi ya zaɓi wanda ya yi masa. Damuwarsa bai wuce ya ga sun koma gida ba. Ko ya nuna wani haɗaɗɗe wanda shi kansa Alhajin sai dai ce Abi ya iya zaɓe. A take a gurin Dadi ya transfer na kuɗin kayan, sannan yau Alhajin sallama. Tunda suka shiga mota Abi ya yi tunanin gida za su zarce, kawai sai ga Dadi ya ce za su je ta'aziyya. Wani irin baƙin ciki ya ji ya tokare masa maƙoshi, wanda sai yanzu Dadi ya lura da yanayin fuskar Abi ɗin. Bayan sun yi ta'aziyya suka dawo gida, Dadi ya ce su shiga su ci abinci. Abi kamar ya tsalla ihu. Momi na ganin sa ta ce, "An zaɓo mai kyau ko?" Dadi ya ce, "Sosai ma." Momi ta ce, "Abinci yana dining, ko a kawo muku nan ne?" Dadi yake ba ta amsa, shi ko Abi kamar kurma. Can dining ɗin suka je suka ci abinci. Bayan sun gama ci lokacin 10 na dare. Abi ya musu sallama ya fice. Bayan fitarsa Dadi ya dawo falo inda Momi take zaune. Momi ta ɗan gyara zamanta kafin ta ce, "Dadi, ni fa akwai abin da yake ɗaure min kai." Dadi ya ce, "Kamar na me?" Sai da Momi ta ja dogon numfashi kafin ta ce, "Na gano rashin son auren nan a fuskan Abi. Sai yanzu na fara tunanin anya ba za mu yi da na sani daga baya ba." Dadi ya yi murmushi kafin ya ce, "Wato kin ban dariya, sai dai babu lokacin yinta. Abin da nake so ki sani, 'yan matan yanzu ba samari suke so ba, dukiyarsu suke so. Don haka muka yanke shawarar neman masa auren Habiba. Babu ruwanta don bata ma san tarin dukiya da sauransu ba. Ai Habiba mace ce, ina tunanin ba za ta wani sha wahala da shi ba." Momi ta jinjina kai tare da cewa, "Allah dai ya daidaita tsakaninsu." Dadi ya amsa.